Idan har zan samu mulki don cin mutunci ko zalunci ga jama'ar Funtua, kada Allah ya bani mulki, cewar wani ɗan takarar kujerar majalisar jiha daga ƙaramar hukumar Funtua ta jihar Katsina. Ɗan takarar ƙarƙashin jam'iyyar APC, Honorable Kamal Habibu, ya bayyana haka ne a ranar Alhamis 5 ga watan 5 shekarar 2022, yayin da ya mayar da takardar shaidar tsayawa takara a ofishin jam'iyyar APC na jiha. Honorable Kamal Habibu ya ci gaba da cewa da zuciya ɗaya yake neman kujerar ta majalisar jiha, kuma ba wai don ya raina abin da na sama suka yi ba, sai don kira da magoya baya suke yi masa.
Na fito neman wannan mulki ne ba don na raina ƙoƙarin wanda ke kai ba ko kuma waɗanda suka yi a baya tun daga 1999 dawowa wannan demokaradiyya. Duk wanda ya yi abin da za a yaba, kuma mun yaba ma kowa har ya zuwa yanzu, kowa ya iya bakin ƙoƙarin shi.
Inda daga ƙarshe ya ce idan har zai yi zalunci ga mutane ko ya ci mutuncinsu, kada Allah ya bashi.
Idan har zan samu mulkin kujerar Funtuwa don in azarta kaina ko 'yan uwana ko a zuwa ya Allah waje da ni, kada Allah ya bani wannan kujerar. Allah ya zaɓa mana da abin da
Ya ɗau alƙawari ba zai sa lamba kowa da batin ba.
Magoya bayana, dan Allah dan Annabi, kada mu ci mutuncin kowa. Wanda ina faɗa ko masu bibiya na a social media, duk wanda ya ce yau gashi dan media na ya ci mutuncin wani, ya yi mana shari, ba mu ci mutuncin kowa. Sannan duka waɗanda muke takarar nan da su akwai alaƙa tsakaninmu da su. Akwai waɗanda mun haɗu da su ta ɓangaren abokan iyaye, wasu kuma mun haɗu da su ta maƙwabtaka, wasu kuma ta abota. To ina zaune lafiya da kowa. Idan Allah ya bani nasara, ina fatan haka. Idan kuma aka san haka, wanda Allah ya ba nasara za mu mara mishi baya domin mu ga APC ta samu ci gaba, an gina al'umma.
Ɗan takarar ya samu rakiyar shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Funtua da EXCO na mazaɓu daban-daban na ƙaramar hukumar Funtua da kansiloli da sauran al'umma magoya baya.